Sai zuwa ga wasu misalan, inda misalin farko yake cewa hadhani kursiyan, ma'ana wa'annan kujeru ne. To abin da aka yi nuni zuwa gare shi kujera ce. To kujera amma guda biyu. To da yake mun yi nuni zuwa ga abin da ya zama guda biyu kuma ya zo da sigar namiji kuma wanda yake kusa, sai muka yi amfani da sunan hadhan wajen nuni. Sai muka ce hadhani kursiyan, wa'annan kujeru ne. Sai kuma misali na biyu inda aka ce hadhani amilan, ma'ana wa'annan ma'aikata ne. To da yake wa'anda aka yi nuni zuwa gare su maza ne guda biyu kuma a kusa suke, sai muka yi amfani da maza ne kuma guda biyu ne, sai muka yi amfani da hadhan wajen nuni. Sai muka ce hadhani amilan, wa'annan ma'aikata ne. Amma a larabci kenan ana nufin maza ne guda biyu kuma kusa suke, sai aka ce hadhan. Ina fatan kun gane. Sai aka ce kuma ga wani misalin, sai aka ce hatani sayyaratan, wa'annan motoci ne. To da yake abin da aka yi nuni gare shi mota ce, wato mota mace ce amma kuma mota guda biyu ce kuma a kusa suke kuma sun zo da sigar mace kenan. Shi yasa muka yi amfani da hatan, sai muka ce hatani sayyaratan. Ina fatan dai kun gane. Sai kuma wani misalin inda yake cewa hatani imra'atani kabiratani fi sin, ma'ana wannan matan tsofi ne. Wato kenan tunda abin da aka yi nuni zuwa gare shi mata ne, imra'atan mata ne kuma guda biyu ne, sai muka yi amfani da hatan kuma a kusa suke, sai muka yi amfani da hatan. To kusa suke kuma mata ne guda biyu. Kenan sunan da ya dace a yi amfani da shi idan za a yi nuni hatan, sai aka ce hatan imra'atan. To da aka ce hatan imra'atan, sai kuma aka yi ƙarin bayani aka ce kabiratani fissin, wato tsofi ne. Shine ma'anar wannan misalin hatani imra'atani kabiratani fissin. Ina fatan kun gane wa'annan misalan suma.